Mu dai mun san bokanci kafirci ne, ƙarya ne. Manzo Allah ma ya hana zuwa wajen boka. Manzo Allah ce wanda ya je wajen boka in ya yi sallah kwana 40 ba karɓa ba, in kuma ya gaskata abin da boka ya faɗa ya zama kafiri. Ku ci gaba da zuwa wajen bokayen, suna muku tsafi, suna raba ku da malaman sunna, suna zuga ku, suna haɗa ku da su, kuna musu aiki. Ku ci gaba da yi, ku ci gaba. Mun san duk abin da ake, mun sani wallahi, mun sani. Amma to dama da wannan motoci da su yi ta sa wani, mu bai dame mu ba, su ya musu jirgin sama mana. Mu da babban damuwar mu aqidan da suke batawa, ana mai da mutane mushrikai. Amma motoci ai ta saya musu wani, mu bai dame mu ba, mu bai dame mu ba wannan. Mu ba muna magana kan an ba su abun duniya ba ne ko an ba su kaza, ai ta ba su wannan bai dame mu ba. Mu su ne abun duniya ya dame su. A kai da Allah, kwana nawa ne motar mai kuma shirgiya motar ne? A kai ba ta aƙidan ita ce, domin duk wanda aƙidarsa ta ɓace ya je wurin Allah wuta zai tafi, wallahi wuta zai tafi. Sai yasa suke cewa duk wanda ya ɗaukaka malamin bid'a to ya rusa musulunci, ya rusa sunnan manzon Allah. Ta ce kai a gwamnatin ka malamin bid'a kake ɗagawa, ko ba ka ba ne? Ka samu mummunan tarihi wannan da kowa san nan bid'a ne, an san abin da yake kira zuwa ga bautan wani wanda ba Allah ba, kiran wani wanda ba Allah ba, kuma shine heranka saboda jahilcinka, saboda baka samu tarbiyya na addini ba, shi ya kawo haka. Wallahi bai samu ba. Sai da muke ganin asara ce wannan. Yawa, asara ce. Ina maimaita muku, wallahi tallahi, Sardauna albarkacin da ya ci har bayan ya mutu kowa yake sa masa albarka, wallahi albarkacin addini ne, kuma dalilinsa Abubakar Gumi ne, to da malamin sunna ne. Yawa, ba Abubakar Gumi ya je wurinsa don ya ci ba ne, ko hajji zai tafi ko umura da je Sardauna, haka suke da Abubakar Gumi tare za a ci. Ta hanyar sa ne ma, ta hanyar Sardauna ne ma Saudi Arabia ta san Abubakar Gumi. Sai sa ma Faisal ya bashi award, ko mutuna ba ne? An bashi award na Faisal. Har wannan mahasadin ya ce ya ja karɓar certificate ɗin fada da wai fada da musulunci, wai shi Abubakar Gumi je karɓar certificate, wai an ba shi certificate wa Saudi Arabia. Oho, wai Gumi ya je ya karɓar certificate ɗin fada da musulunci a Saudi Arabia, ɗan uwansa Wahabiya sun bashi. Eh, Saudi Arabia masu fada da musulunci. Ah, to ai yana ga jahilai yan uwansa ne masu fada mana kai. Je ka Senegal kai, ko ka tafi Morocco, ka tafi Morocco mana. Wannan suna amfani da wawayen magoya bayan su ne cewa wai Saudi Arabia wai Wahabiyawa ne suna faɗa da musulunci. Sun san ƙarya ne. Kuke zuwa kuke bin su sallah. Ya zan yi na san kai mai faɗa da musulunci ne? Mai faɗa da musulunci ba kafiri ne, babu ja.
A ba almajirin boka ba, almajirin yan gunda.
Eh.
Yayi a hankali.
Eh, ya hankali. Ni ban san ma almajirin yan gundan ba ne, ban sani ba.
Saboda mun san tarihinsa.
Eh.
Kamar yadda
Wanda ya zagi din ko? Okay, almajirin dan gunda ne? Oh, dole ya ashar. Oh, kace da ma karatun tasha yayi. Wato gada yayi ko? Ya sha gubar. To Allah tsare mu da sharrin su. Ah, mu ba mu yi karatun tashanci ba ashar, mu ba mu yi ba. Yasa duk karatun ba za ka ji mun yi ashar ba. Mu dai da mu mai maka da raddi mai zafi, amma ba ashar a ciki. Dan ba karatun mu ba ne, ba mu gada a gidanmu ba.